To kaji, yanzu haka dai Bello Turji ya shiga hannun 'yan social media yayin da aka fara yaɗi ana cewa ya mutu tare da jita-jita, wanda har aka fitar da wani sabon faifan audio wanda yake tabbatar da mutuwar Bello Turji Kacalla. Waɗansu kuma suke cewa ai kama Bello Turji Kacalla shugaban sojojin Najeriya Christopher Musa ya yi, kamar yadda ya faɗa a kwanakin baya. Sai dai kuma wasu kuma suna ƙaryata wannan zance, tunda sun ce har yanzu ba su ga gawar Bello Turji Kacalla a yashi a gefe kan cewa wannan shine Bello Turji Kacalla ba. Kuma ana so a gagawar Bello Turji Kacalla ne da idanuwa, ba wai da bakuna ba. Bakuna dai su ne waɗanda suke ta faɗan mutuwar Bello Turji Kacalla, amma har yanzu fa bai mutu ba. Amma kuma shahararren malamin addinin nan Murtala Asada Sokoto ya fito ya sake yin wata sabuwar magana a dangane da ta'addancin da ake aiwatarwa a cikin ƙasar ta Najeriya akan Bello Turji Kacalla, shahararren ɗan ta'addan da ya gagari al'ummar ƙasa Najeriya ta ɓangaren yin ta'addanci yau da gobe yau da gobe. Lalle babu shakka ana fatan ganin cewa an kawo ƙarshen Bello Turji Kacalla, in ji Murtala Asada. Amma sai dai akwai wani lauje cikin naɗi wanda ba kowa ne al'ummar Najeriya ya san da wannan zance ba. Wannan zance shine gwamnatin Najeriya idan dai har ta kai wa'adin kimanin wata ɗaya ba tare da ta kama Bello Turji Kacalla wajen hukunta shi ba, ta kawo ƙarshen sa, hakika ta yi babbar gazawa a dangane da irin mulkin da take aiwatarwa a cikin ƙasa ta Najeriya, wanda ya tabbatar da haka kuma ya faɗa ya doki ƙirji. Yake ƙara jajantawa gwamnatin ƙasa Najeriya akan cewa ta tashi ta tsaya kai da fata wajen ganin cewa ta kawo ƙarshen Bello Turji. Idan dai har ba haka ba, da sojojin ƙasa Najeriya da kuma ita kanta gwamnatin ƙasa Najeriya ba su da amfani wa al'ummar ƙasa Najeriya. Babban amfanin al'ummar ƙasa Najeriya shine su tsaya su yi biyayya ga gwamnati, ita kuma gwamnati ta tsaya ta kyautata musu. Wannan shine abin da ya dace. Amma a yau a cewa Bello Turji Kacalla wai ana shirin neman yin sulhu da shi. Murtala Asada ya bayyana cewa ya san wane ne Bello Turji Kacalla sarai, ya kuma san sa farin sani ba tun yanzu ba, ya kuma san irin sulhun da aka shayi da shi a kwanakin baya, wanda sai dai Bello Turji Kacalla bayan an yi sulhun da shi ya sa kafarsa ya shure, ya kuma ci gaba da yin ta'addanci bayan da ya ga kamar jami'an sojojin Najeriya sun ɗan kau da kai a kansa. Wato dai wannan kau da kai da suka yi a kansa shine dalilin da ya sa ya ci gaba da aiwatar da ta'addancin a cikin ƙasa Najeriya. Ba don komai ba, idan ba don an kau da kai a kansa ba, to fa lalle babu shakka ba zai ci gaba da ta'addancin ba. A lokacin ma da ya nemi sulhu a kwanakin baya, matsi ya ji, da ya ji matsi sai ga cewar ya kamata ya fito ya nuna cewa ya tuba ga duk irin ayyukan da yake aikatawa waɗanda suke ɓata gari, wanda ya fito ya ce ya tuba da shi ne ma wanda za a kama 'yan ta'adda. Muna ga a lokacin babu wanda bai ji wannan labari ba ni shi kansa Bello Turji Kacalla da kuma irin wannan lamari nasa, wanda ya tabbata da cewa Bello Turji Kacalla shine wannan bayani, kuma shi ya tabbatar da haka a lokacin, wanda har aka fara shiga dajin tare da shi wajen farautar 'yan ta'adda. A daga bisani kuma wai sai a nemi Bello Turji sai a rasa, sai a nemi Bello Turji sai a tabbatar da cewa Bello Turji shi ma ya koma cikin 'yan ta'addan da ke ƙasa Najeriya sun joni, ya ci gaba da harkar ta'addancin sa kamar yadda ya ɗauka a fari. Kaga kenan babu ranar da Bello Turji zai ba abin da yake yi. Mu dai fatan mu a nan wajen shine lalle babu shakka mu ji Murtala Asada, al'ummar ƙasa Najeriya su gane cewa gwamnati ita ce gatansu, gwamnati kuma ita ce hope ɗinsu, ita kuma gwamnati ta gane cewa al'umma ita ce gatanta, kuma sannan al'umma ita ce hope ɗinsa. In dai har ba za ta yi wa al'umma abin da ya dace ba, to fa lalle babu shakka al'umma ba za ta yi mata biyayya ba. A daidai wannan lokaci yana da kyau idan a ce al'umma za su yi mata abin da ya dace, ita ma ta yi wa al'umman abin da ya dace. Wannan shine daidai, kuma shine irin abin da ake so a gani a dangane da gwamnatin Najeriya. Amma kuma idan dai har suka kai tsayin wata ɗaya ba tare da sun canja wannan kaddara ta ta'addanci na Najeriya ba, to fa ya cancanta a kira su da ragwaye, ya kuma cancanta a kalle su da marasa amfani a cikin ƙasa Najeriya, domin kuwa babu abin da za su iya aiwatarwa da ƙasa Najeriya. Lallai babu shakka wannan batun Murtala Asada ce, shahararren malamin addini na cikin ƙasa Najeriya, wanda kuma ya tabbatar da haka kuma ya bugi ƙirji. Lallai wannan bugun ƙirji na Murtala Asada ya yi matuƙar ba mutane mamaki. Dama can Murtala Asada shahararren malami ne da baya jin tsoro, yake ta rigima da 'yan ta'addan ƙasa Najeriya, wanda yake ta rigima da Bello Turji, wanda sun sha bidiyoyi tsakaninsa da Bello Turji na mai da martani. Murtala Asada ya ce kaza, Bello Turji ya ce kaza, an daɗe ana wannan lamura. A daidai wannan lokaci sai ya kasance lalle babu shakka ana neman ganin cewa an kawo ƙarshen dukkanin wani ta'addanci, amma ta ɓangaren Bello Turji. Amma kuma Bello Turjin wai ana cewa yana neman sulhu. To idan an sulhunta da shi, a sani dai wallahi ungulu ce za ta koma gidanta na tsamiya, a cewar Murtala Asada.
Menene ma banda abin kai abin takaici wa gwamnatin Najeriya ga cewa wai za a shirya wai da ɗan ta'adda Bello Turji? Gagarar al'ummar Najeriya Bello Turji yayi? Menene wai Bello Turji? Waye Bello Turji? Abinda shi kansa Murtala Asadan yake cewa kenan. Dan dai har an ce za a tsaya ana sulhu da wani Bello Turji, to wallahi tallahi gwamnatin Najeriya raguwa ce. Le babu shakka wannan maganganu na Murtala Asada sun yi tasiri ƙwarai da gaske wajen al'ummar ƙasa Najeriya, sannan kuma sun ƙarfafa al'ummar ƙasa Najeriya kan ganin cewa gwamnati tana da aibi idan har bata tashi ta jajirce ta zage damtse wajen kawo ƙarshen Murtala Asada ba. Lalle babu shakka a yanzu gwamnatin Najeriya tana kan ganin cewa ta kawo ƙarshen malam, ta kawo ƙarshen shi kansa ɗan ta'addan da Murtala Asada ya zaburar da ita, da kuma shi kansa Christopher Musa ya ce sai inda ƙarfi ya ƙare wajen ganin cewa Bello Turji Kacalla ya gangara lahira, ya kacalla lahira. To amma dai a daidai wannan lokaci fa Bello Turji Kacallan bai gangara lahira ba, yana nan a raye, sannan kuma yana ci gaba da abin da yake yi, bai fasa ba. Dai kuma ya ɓoye kwana 2 wanda mutane suke ganin cewa wai ya tafi sanja shiri ne. To Allah ne shi kaɗai da ya san karatun kurma. Shin Bello Turji Kacallan canja shiri ya tafi ko kuma dai ba canja shirin ya tafi ba? Allah shi ne ya baiwa kansa sani. Daidai wannan lokaci za mu so mu ji ta bakin masu sauraron mu, shin me suke kallo dangane da ta'addancin da Bello Turji yake yi a cikin ƙasar ta Najeriya, kuma wace irin fassara za su bayar, kuma wace irin gudunmuwa za su bayar a dangane da ganin cewa ta'addancin Bello Turji ya ishe su, sannan kuma ya dame su, sannan kuma suna so a kawo ƙarshen Bello Turjin da kuma abin da Bello Turjin yake yi. Lalle babu shakka yana da kyau al'ummar ƙasa Najeriya ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section wajen ganin cewa mun fahimci menene a zuciyarku a dangane da Bello Turji tare da ta'addancin da yake aiwatarwa tare da 'yan Operation Fansan Yamma da suke kai mai hari yau da gobe yau da gobe, wato dai su kansu sojojin Najeriya. Babu shakka muna fatan sojojin Najeriya su kawo ƙarshen Bello Turji nan ba da daɗewa ba, kamar yadda Murtala Asada yake roƙon sojojin Najeriya akan cewa su kawo ƙarshen shahararren ɗan ta'addan na ƙasa Najeriya. Idan suka yi haka, haƙiƙa sun kyauta, sannan kuma sun burge shi kuma matuƙar burgewa. Amma idan dai har ba a kawo ƙarshen sa ba, to fa lalle babu wata burgewa ga dukkanin al'ummar ma da suke Najeriya, ba shi kansa ba. Wanda yanzu haka dai shugaban sojojin Najeriya ya ce ma babu maganar sulhu, wato Christopher Musa, sai an kamo Bello Turji duk inda yake, kamar yadda aka ƙwace waɗansu makamai yau a hannun waɗansu 'yan ta'adda. To kamar haka za a kama Bello Turji, tunda dama an kashe kwamandojinsa. Wannan kuma dan nasarori ne waɗanda suke mabayyana wanda gwamnatin Najeriya yanzu haka take samu, ba don ɓangaren taimakon talakawa na addini da na addu'a ba da kuma addini da aka riƙe ake ta bauta Ubangiji ana roƙonsa, to da ba a samu wannan nasara ba. Wannan dai ana fatan a ci gaba da yi wa su kan sojojin addu'a akan Allah ya kawo ƙarshen Bello Turjin, inda har yanzu su sojojin suna fitowa suna bayanai a dangane da Bello Turjin kan cewa su ma suna ƙoƙarin kawo ƙarshen sa, kuma suna shiga lungu da saƙo inda za su ga Bello Turjin domin su ɗauki ba daɗi da shi, su ɗauke shi, su kawo ƙarshen rayuwarsa. Lai babu shakka jami'an sojojin su ma suna ƙoƙari. Da masu sauraron mu ne da kullum, duka duka dai a nan muka kawo ƙarshen wannan lamari sharshi akan Bello Turji tare da neman su ɗin da ake yi. In ji Murtala Asada yana da kyau a kama shi nan da wata ɗaya, idan ko ba a kama ba to fa sojojin Najeriya ƙolawa ne. Sai ku ci gaba da biyo mu da comment da liking, nan kuma ku bayyana mana ra'ayoyinku a dangane da maganar shahararren maganin addinin malamin addinin na jihar Sokoto, wato dai Malam Murtala Asada, shahararren mai gwagwarmaya da 'yan ta'adda tun ba yau ba tun shekaran jiya. Ku ci gaba da biyo mu da comment da liking. Kannywood TV ne kan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran.